Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update dangane da KYC na Sidra Chain. Sidra Chain, kwanaki na yi bidiyoyi akan mutane waɗanda suke buƙatar yin KYC na Sidra Chain baya yi. Wasu kuma sun yi, an maido da su baya, an ce su je su gyara. To wannan bidiyo zai maka bayani akan yanda za ka gyara, ko in ce zan maku bayani akan yanda za ku gyara da kuma abin da ya kamata a ce kun sani dangane da Sidra Chain ɓangaren KYC kenan. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, to ga alamar subscribe nan daga ƙasa. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ga alamar like nan, sai ka danna min. Yawwa. Da farko, idan har Sidrar ka ka riga ka yi KYC yana under review, to za ka jira su ne. Ba wai daga yin KYC za su anshi KYC ɗinka ba, a'a, yana under review sai lokacin da suka ga dama sannan su ansa. Dama kwanaki na ce muku technical issue ne akan idan ka yi KYC ko kuma wajen ɗaukar hoto ba sa ansa ko makamancin haka. To akwai abubuwan da zan nuna muku, process ɗin da za ku bi shine zai sa su anshi shi wannan KYC naku ya koma under review kamar yadda kuke gani nawa yake. Haka zai koma in dai ka yi yanda ya kamata, to zai koma under review kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan kenan. Sannan idan har da can kana under review suka ce ma incomplete, ma'ana akwai abin da za ka gyara, to sai ka je ka gyara shi, ba su anshi wannan abun ba. In hoto ne za su ce ma to ka je ka canza hoto. In live tracking ɗin nan ne, face tracking, to za su ce ma ka je ka canza face tracking. Yauwa. Sai idan muka yi ƙasa kamar yadda kuke gani, wannan akwai bayani da suka yi magana akan cewa why KYC. Suka ce KYC know your customer kenan, shine ma'anar KYC, know your customer is send. Suna magana ne akan cewa shi KYC wani abu ne wanda zai ba su damar sanin da wa suke hulɗa saboda hana zamba da kuma damfara a cikin kasuwanci kenan. Akan abin da suke magana kenan akan KYC. Idan ka yi shi, za ku ga ko exchanger suna da wannan abun wanda za su sa ka yi KYC saboda su san da wa suke kasuwanci. Shi ake magana nan gurin dai a taƙaice gaba ɗaya. Sai kuma abu na gaba suka ce document requirement. Wannan requirement ɗin da suke buƙata ne kafin ka yi KYC shine dama nake son muku bayani akan shi, saboda in dai ba ka yi yanda yake a nan ba yanda suka ce maka, to gaskiya ba za su ansa ba, za su yi ta maido ka baya ne suna ce maka incomplete, incomplete, edit your document misali. To abu na farko suka ce clear and legible, menene legible, clear and legible. Wannan ɗan turancin sun yi magana ne akan cewa ka bayyana komi, ma'ana a jikin kamar misali ID card ɗinka komi ya bayyana a kamar komi ya bayyana daidai akan abin da ke a jikin abin da ka cike, ma'ana kamar abin da ka cike, document ɗin da ka sa a cikin KYC naka na Sidra ya kasance a jikin ID card ma akwai shi clear, ya fita sosai yanda za su ga shi da kyau da kyau, komi ya kasance daidai da abin da ke a jikin ID card naka da abin da ka rubuta wajen yin KYC. Suka ce not to expire, ya kasance ID card ɗinka ba kai da ya expire a lokacin za ka yi amfani da shi. In ma mai expire ne, to gaskiya in dai ya expire, to sai dai ka canza wani. Wannan kenan. Sai kuma sun ce government issue, ya kasance shi wannan ID card ɗin na government ne, kamar irin national ID card, voters card, irin su driver license, irin su international passport. To waɗannan ya kasance irin waɗannan ne. To amma kuma akwai inda suka ce others. Inda suka ce others ɗin nan suna magana akan school ID card da sauransu. To amma kuma suna ansar wannan dan ansa. Suna ansa, amma abin da suke magana ne ya kasance government issue ne, na gwamnati ne kenan. Suka ce match Your profile information, ya kasance information ɗinka kamar yadda na muku bayani a nan sama, ya kasance iri ɗaya ne da information ɗin da yake akan ID card ɗinka da wanda ka cike wajen yin KYC, ya kasance kala ɗaya ne. To shine za su ansa su mai da ka under review. Sai document tips ɗin nan suna magana akan ensure good lighting when taking photos. Ya kasance lokacin da za ka ɗau hoton fuskarka ko na ID card ɗinka, ya kasance haske ne mai kyau, ba irin akwai shadow ba ko hasken ƙwai ya haska ma ID card ko menene dai, kasance dai haske ne mai kyau lokacin da za ka ɗauki wannan hoton. Sai suka ce place document on menene, place document on a flat dark surface. Abin da suke magana nan shine gurin da zaka ɗora document naka, ID card ɗinka, ya kasance guri ne flat, kuma ya kasance a ƙasan shi akwai baƙin ƙyalle. Tunda ID card ɗinmu za ku ga ba baƙi bane, fari ne. To ya kasance akwai ɗan baƙin ƙyalle ko guri dai mai lebur haka, sannan za ka ɗauki ID card ɗinka hoto, ya kasance da rana ne ba da daddare ba. Wannan kenan. Sai kuma avoid shadow and menene, ga nan document glare on the document. Ya kasance wajen ɗaukar hoton kada wani shadow ya fito, wata inuwa, ya kasance ba inuwa gaba ɗaya a cikin wannan, a jikin ID card ɗinka wajen ɗauka. Kada wani guri ya inuwa. Kun ga haske ne ma ke sa a sami inuwa ko? To kada ya kasance akwai inuwa gurin da za ka ɗauki shi wannan hoton naka. Sai abu na ƙarshe suka ce keep all corner visible in the frame. Ya kasance kamar a ce nan da nan da nan, four angles ɗin nan, bari in muku yanda za ku gane. Ya kasance nan da nan da nan da nan, ko ina ya fita wajen ɗaukar hoton, ya kasance kowanne da kowanne ya fita. Shine suke magana da keep all corner visible in the frame. Ko ina ya fita a gaban ID card ɗinka, to shine zai tafi under review. Amma akwai waɗanda an mai da su baya, za su iya zuwa su je su gyara. Wanda ke da tambaya akan abin da na ɗora ya shiga Facebook account ɗina sai ya yi min magana. Zan ajiye muku Facebook account ɗina a description na wannan bidiyo, ga mai buƙata sai ya je join. In ya je sai ya yi following ɗina, ya mun magana kai tsaye, zan ba shi amsa. Wannan kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo.